Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rai biyu, kashi na 15. Gabana ya faɗi sosai. Me ya samu Daddy? Ina tambayar kaina har na fito harabar gidan na nufi inda direba yake. Na shiga bayan motar sai ga wata budurwa ta zo da jakuna ta saka min a cikin motar, sannan direba ya kama hanyar gida da ni. Tun kamun mu isa gida na fara hawaye saboda tunanin abin da ya samu Daddy da kuma baƙin cikin abin da Jibril ya yi min. Ganin motar Anti Meru da Anti Zubaida, wato manyan 'ya'yansa guda biyu, a harabar gidan ya ƙara tayar mini da hankali. Cike da fargabar abin da ya samu Daddy na fito cikin motar na nufi cikin gidan. A falon Momi babu kowa sai 'yar aikin ta Suwaiba. Ban tsaya komai ba na nufi part ɗin Daddy. Mamaki ne mai gurbin tashin hankalina. Sai ya zo akasin tunani da kuma furucin step mother ɗin Jibril cewar Daddy ba shi da lafiya. A sanyaye na shigo falon idona akan Daddy wanda yake ta yin waya yana murmushi. Ba ankara da ban yi sallama ba sai da Anti Zubaida ta ankarar da ni ta hanyar amsa min da "Wa alaikumus salam." Saurin share hawayen fuskata na yi sallamar duk da kasancewar na riga na zo tsakiyar falon. Sai duka suka haɗa baki suka amsa min, ciki har da Momi. Cike da mamaki na zauna kusa da Anti Zubaida ina ci gaba da kallon Daddy. "Nawara, har kin dawo?" cewar Momi. Eh, ko da na fito ashe Salima ta dawo gida. Hajiya take ce min wai ta dawo ne saboda Daddy bai da lafiya. Eh, haka ne, ni na kira ta na ce ta dawo, jikin dadinta ya tashi, amma da sauƙi, dama jininsa ne ya hau amma ya sauka. Ajiyar zuciya na sauke na kalli Daddy da yake aje wayar da yake na masa ya jiki. Alhamdulillahi, ya kika baro can ɗin, ina fatan dai kina son shi. Har na buɗe baki zan yi magana sai Momi ta yi karab ta karɓe. Kana magana ba ta son shi, Alhaji? Wace mace ce za ta kalli Jibrin ta ce ba ta son shi? Ai Hajiya ta kira ni ta faɗa min sun fahimci junansu sosai, kuma shi ma ya yaba da ita sosai. Kasa magana ne kawai na ƙasa da kaina saboda bana son ƙaryata ta ko kuma na kunyata ta a gaban 'ya'yanta akan wannan zancen da ba haka yake ba. To masha Allah, haka muke so ai. Allah dai ya tabbatar da alheri a ciki. Mahaifinsa ma ya faɗa min yana son a ɗaura musu aure kamun ta koma makaranta. Alabashi idan ta kammala sai a yi bikinsu. Jin wannan magana ta Daddy ya sa idanuwana suka cika da ƙwalla. Anti Zubaida da Anti Mera suka shiga tsokana ta har da Salima. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, na tashi da gudu na bar falon. Ɗakinmu na dawo na zauna bakin gado ina ta kuka. Wata zuciyar na raya min in kira baba na faɗa masa, wata kuma na cewa a'a. Tabbas a lokacin ina son Jibril, amma rashin auren shi shi zai fi min alheri tunda har ya nuna min akwai wacce yake so. Ina ta tunanin mafita sai ga Momi ta shigo ɗakin tare da Salima tana faɗin, "Kun ga kun saka min yarinya kuka ko? Bari na rarrashi a bata." Tana zauna kusa da ni sai ta kori Salima daga ɗakin da sunan za ta rarrashe ni. Salima na fita sai ta canza fuska ta kalle ni. "Nawara, iyakar halacci mun miki ke da iyayenki. Ashe ko ba mu cancanci komai ba sai kyakkyawan sakamako. Kin dai sani sarai, Alhaji ba zai taɓa zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba. Kuma wannan auren da kike gani, idan har kika yi shi, to ke da danginki kun warke. Kin yin wannan auren kuwa zai ɓata abotar dadinku da baban yaron ta tsawon shekara 20. Idan kuma kika yadda kika aure shi, to tamkar kin zuba babban jari ne a dukiyar gidan nan da kuma ta gidanku. Domin mahaifinsa na cikin masu kuɗin da ake kirgawa a Afirka, ba ma wai Najeriya kaɗai ba. Na ɗaga kai na kalle ta cikin muryar kuka na ce, "Amma Momi baya so na, yana da wacce yake so. Kuma ya faɗa min matuƙar na yadda na aure shi sai na yi nadama." Ai na san baya son ki. Dama ta ya za a yi namiji kamar Jibril ya so mace irin ki? Yaron da yake ganin 'ya'yan Turawa da Larabawa, kuma ɗan da magana kawai zai yi kuɗi su faɗo, sai ya kalli 'yar talaka irin ki ya ce yana son ta? Ke ni fa Salima na so a bashi, amma Alhaji ya ƙi, wai ya riga ya ba da ita kuma ba zai fasa ba saboda wannan. Amma idan kika yi haƙuri da sannu zai so ki har ma ya kyautata miki. Ke ko bai so ki ba dole zai kyautata miki, domin su masu kuɗi matuƙar suna auren mace dole ne su kyautata mata domin dukiya ba ta musu zafi. Nawara, kar ki yadda ki faɗa ko ki nuna Alhaji cewar baki son zaɓin da ya miki, domin hakan zai sa zuciyarsa ta buga ya mutu gaba ɗaya. Dan Allah ki yi min alƙawarin zaki auri Jibrin, alabashi idan daga baya kika ga zaki fito sai ki ce ya sake ki. Kuma kin ga a waje za ku zauna, kina karatun ki shi kuma yana sha'aninsa. Ta ƙarasa tana riƙe hannuna cike da magiya. Kai kawai na iya ɗaga mata alamar na amince ba don raina ya so ba. Har ga Allah ni da kaina ina ganin idan har ban auri zaɓin da Daddy ya min ba ban masa halacci ba.
Bayan fitar ta, Salima ta shigo tana zolayata. Yadda ta ga ina kuka ya tsorata ta har ta soma tambayar ko wani abin ne ya same ni, amma na amsa mata da babu komai. A haka na jure na kau da kaina ga duk wani abu da zai nuna bana son auren saboda kan ran Daɗi ya ɓaci, su kuma sai hidimar ɗaurin aure suke. Har ana daf da ɗaura aure, baba bai daina min magana akan idan bana son sa na faɗa ba, amma na ƙi faɗa. Ni dai kawai na ɗaukar wa kaina alƙawarin zan jure ko ma menene saboda na zama 'yar halak a gurin Daɗi da Momi. Ana cikin haka ne ya Jamil ya samu transfer gurin aiki zuwa Jos. Ni kaina na ji daɗin hakan saboda idan ya nisa da ni zan fi sakewa. Har ana saura kwana 2 ɗaurin aure, Jibril bai taɓa kirana ko a waya ba, kuma bai je ya gaishe da baba ba. Sai dai mahaifinsa ne ya tafi tare da makarrabansa suka gaishe da baba. Komai na ɗaurin aure na a nan Abuja aka yi, saboda haka sai ranar da aka ɗaura min aure sannan mahaifina ya ga fuskar mijin ‘yarsa, kasancewar ya samu halarta tare da wasu ‘yan uwansa. Ni dai daban na ji ni a cikin wani irin yanayi mara misaltuwa a wannan ranar. Bana cikin farin ciki kuma bana cikin baƙin ciki. Ni dai kuka kawai nake, kukan da ban san dalilinsa ba. Ganin haka ya sa Momi ta kai ni ɗaki ta ja min kunne akan na daina kukan, kar mutane su zargi wani abin. Haka na wanke fuskata na keɓe kaina a ɗaki har sai da aka ce na fito ga baba can za mu gaisa. Babu wata gaisuwa da na yi da shi sai kuka. Kuka na yi sosai har sai da shi ma na saka shi kuka. Ya yi min nasiha sosai akan rayuwa da kuma zamantakewar aure. Ya faɗa min yanzu na tashi daga ikonsa na koma ikon wani. Hakan ya sa na ji ni cikin wani irin babban ɗaki mai nauyi. Washe gari ma da zai koma sai da ya kira ni shi da ‘yan uwansa suka zagaye ni, suka min huɗuba mai ratsa jiki. Kwana 2 da ɗaura min aure aka kwantar da ni a babban asibitin Abuja saboda rashin lafiyar da ta taso min. A wannan ranar ne kuma Jibril ya hau jirgi ya bar ƙasar. Har na jinyar na gama bai taɓa kira na a waya ba, sai dai mahaifinsa da wasu sisters ɗinsa guda biyu sun zo sun duba ni da kuma kishiyar mahaifiyarsa. Mahaifinsa ne ya fi nuna min kulawa da damuwa, su ka sauran kamar dama tilasta su akai. Bayan an sallame ni da kwana 2, Salima ta fara shirin komawa makaranta, ni kuma Daɗi ya hana ni da sunan wai zan koma idan na ƙara jin sauƙi. Ni kuma ban masa musu ba, na amince. Ina ji ina gani Salima ta koma makaranta, ni kuma ina nan. Yana lura da yanayina sosai, har ta kai wata rana ya kira ni ɗakinsa yana tambaya ta ko dai bana son auren ne. Sai na kasa amsa masa. Ya yi min nasiha sosai akan haƙuri da halin Jibril. Wai dama ya san za a yi haka saboda baya son auren kwata-kwata, babu ma zancen aure a gabansa. Wannan yarinya ce kawai yake kulawa, ita kuma ba 'yar mutunci ba ce, zaman kanta take, kuma dalilin da ya sa mahaifinsa ya ƙi yarda ya aure ta kenan. A ranar yake labarta min cewa Jibril ne ya hana na koma makaranta, wai ya ce bai ba da izinin na koma makarantar ba. Ranar na yi kuka sosai har sai da na raina kaina. Mutumin da ba zai iya kira na ya tambayi lafiyata ba shine zai ba da umarnin kan na koma makaranta kuma a ƙyale shi saboda kawai yana takama da kuɗi. Haka na kwashe wata 6 ban koma makaranta ba, kuma idan na nuna Momi ina so na je gida gurin su inna sai ta ce min wai ba haka ba, ita ba za ta bari na fita ba sai da izinin mijina. Tunda aka ɗaura aure na da Jibril duk wata sai Alhaji Bashir Makama ya aiko wa da Momi kuɗi ya ce a bani, amma bata taɓa bani ko naira ba. Bata ma taɓa faɗa min ko nawa bane, tana dai faɗa min an aiko ne saboda kawai na masa godiya. Shi kwa Jibril tun da ya sa ƙafa ya bar ƙasar nan bai sake waigo Najeriya ba, kuma bai taɓa ɗaukar waya ya kira ni ba. Wani ma daga cikin family ɗinsa bai taɓa zuwa da sunan ya duba lafiyata ba. Da wannan baƙin cikin nake kwana da shi nake tashi, ban taɓa nuna kowa ba. Sai dai hakan bai hana Daɗi damuwa ba. Wata rana bayan na gama haɗa abin karyawa sai ya aiko yana kirana. Ko da na shiga sai na samu Momi tare da shi. Guri na samu na zauna na nutsu ina sauraron abin da yake faɗa min. Nawara ni na gaji da halin nan na Jibril. Ba zai yiwu ba. Ya ce ba za ki koma makaranta ba kuma biki tare a ɗakin ki ba? Tun da ya tafi bai kira ya tambayi ko da lafiyar ki ba. Don haka ni na faɗa wa mahaifinsa, idan ba za su iya tankwara ɗansa akan abin da suke so ba, ni kuma ba zan cutar da ‘yata ba. Na faɗa mahaifinsa, idan har yana ganin raba ku shine maslaha, to mu muna maraba. Kuma ina fatan wannan hukuncin ya yi miki. Kamun na ce wani abu sai Momi ta yi karab ta ce, "Haba Alhaji, yaran zamani ai sai an yi haƙuri. Kar ka yi maganar raba aurensu. Ko shekaran jiya nan na tambaye ta ta faɗa min tana son mijinta. Kawai dai ka musu addu'a." Kallo ɗaya na yi mata na ɗauke kai, wataƙila tana min haka ne saboda ni ba ‘yarta ba ce. Dadi kantani ya gama gamsuwa da bayaninta. Jiki a sanyaye na taso na fito daga fat ɗin Daɗi. A nawa tunanin, Momi ta yi min haka ne tun farko saboda kar na auri ɗanta.
Yanzu kuma ba ta so a kashe auren ne saboda dukiyar gidan su Jibril. Ta san duk wulaƙancin da zai min, ni ba ‘yarta ba ce, saboda haka wannan ba zai taɓa damunta ba. Dama babu wanda ya fi jin zafin ɗa kamar uwar da ta haife shi. Ni kaina da mahaifana ne zan iya fahimtar da su kuma su fahimta. Amma wannan duk abin da zan yi sai dai a kalle shi a matsayin butulci. Duk da magana da Daɗi ya ce yayi, sai da aka kwashe wata ɗaya har da wasu kwanaki. Rana ɗaya Momi ta kira ni, wai na je na shirya yau Jibril zai zo ganina. Gabana ne ya faɗi sosai, har na ji ina ma ba zai zo ba har abada, domin na san zuwan nasa ba alheri ba ne. Wanka na yi na sake wasu tufafin, kwalliya kan ban yi ba, mai ma dan ya zame min jiki ne kawai na shafa. Dama ta saka mai aikin mu ta shirya masa abinci da lemo haɗin gida. Haka na zauna tun 12 na rana har magariba bai zo ba kuma bai kira ba. Misalin 10 na dare Momi ta shigo ɗakina, wai na taso gashi can ya zo. Ba musu na tashi na cire kayan baccin da ke jikina, na ɗauki atamfa na saka, na ɗauki mayafi da takalmi na fito, jikina a sanyaye na nufi fat ɗin baƙi. Tun a bakin ƙofar falon ƙamshin turaren sa ya daki hancina, hakan ya sa gabana faɗuwa. Da sallama na shiga falon amma bai amsa min ba, sai dai idonsa kawai da yake kaina. Na zauna a kujera na soma miƙa masa gaisuwa a kufule, nan ma bai amsa ba. Sai wani shan ƙamshi yake ya tsare fuskata da kallo kamar mai neman munina. Saboda ke Daɗi ya sa na dawo garin nan. Saboda ke aka tilasta min dawowa da aiki Najeriya gaba ɗaya. Ke dan Allah ba kya jin kunya yadda ake ta tura ki gurin namiji kamar ni? Ɗagowa ne na kalle shi kallon mamaki da takaici. Ina ma zai san abin da yake zuciyata, da ya taimaka min ya rabu da ni. Akwai tsantsan tsoro da fargaba a tare da ni a wancan lokacin, shine abin da yake cutar da ni, sai kuma zurfin ciki da ya zame min hali. Zuwanka da rashin zuwanka duka ɗaya ne a gurina. Ni dai ina neman izininka, zan koma makaranta. Bai ci komai daga abin da Momi ta sa aka kawo masa ba. Sai ya tashi tsaye ya nufo inda nake, ya zauna kusa da ni har jikinsa yana shafar nawa. Ya matso da fuskarsa dab da tawa, ta yadda ni kaɗai zan ji abin da zai fito daga bakinsa, sannan ya kalle ni yana ƙara haɗa fuska ya ce, Ba aure kika zaɓa ba? Tam, zaman aure zaki, babu ke babu karatu har abada. Ai baki san waye Jibril ba. Kina da buƙatar ki san ko wane ne tukunna. Yana kaiwa nan ya tashi tsaye, ya saka hannu a aljihu ya ciro kuɗi ya watsa min. Ga tsiyarki nan. Ni kuma na miƙe tsaye ina kallon sa na ce, Tsiyarka dai, tsiyar da ta sa ka baka ganin kowa da mutunci. Na ji ni ‘yar talaka ce kuma ni talaka ce. Amma haka ba zai baka damar da zaka min duk wulaƙancin da kaga dama ba. Kuɗi kawai kake da shi Jibril, ni kuma na ɗara ka da tarbiyya da biyayya. Murmushin gefen fuska yayi tare da taɓe baki. Shikenan, za mu gani. Daga haka ya fice, ni kuma na koma cikin gida ko inda kuɗin suke ban kalla ba, zuciyata cike da ƙuna. Tun daga wannan lokacin bai kuma zuwa ba sai da aka sake yin wata guda sannan ya kira Momi a waya yake tambayar ta lafiyata. Shi ma kuma na san tilasta masa aka yi. Bayan ya tambayi Momi aka kawo min wayar sai ya kashe ba tare da ya ce min komai ba. A ranar na samu Momi ne mata bayani akan ni bana son Jibril kuma bana son zaman aure da shi. Sai ta nuna min na yi haƙuri, komai zai wuce da zarar na tare a gidansa. Ganin bata goya min bayan rabuwa da shi ba yasa na samu Daɗi da kaina. Na koka masa halin Jibril da abin da nake hangowa a zamantakewar auren da zamu yi. Amma sai ya bani haƙuri, saboda a tunaninsa ganin yake dan na daɗe a gida ne nake wannan tunanin. Shi ma ya kasa fahimta ta. Wannan ƙorafin da na kai masa yasa ya kira mahaifin Jibril ya masa magana akan tarewar mu. A cikin watan aka kawo lefena kaya masu tsada. Bayan sati ɗaya aka yi walima. Dadi ya aika da ƙaramar mota aka ɗauko inna da wasu ‘'yan uwanta da kuma ‘yan uwan baba. Ranar da aka yi walima a rana aka kai ni gidansa bayan an yi min huɗuba sosai, ciki har da inna wadda take ta kukan rabuwa da ni. Ni kaina ba zan iya misalta irin kukan da na yi a wannan ranar ba. Tun 9 na dare aka kai ni gidansa, amma abokansa ba su shigo ba sai ƙarfe 12. Su ma kamar sun san baya son auren suka mana addu'a suka fice tare da wasu ƙawayena. Misalin ƙarfe 1 na dare ya bar gidan, ban saka shi a ido ba har sai da garin Allah ya waye. Haka na kwana na wuni bai shigo gidan ba har sai da aka kwana 4. Tsoro duk ya kama ni saboda gidan ƙato ne, gashi ni kaɗai ce sai 'yan aiki. Da safe ne kawai ake aiko mana abinci daga gidan Momi. Yau ma da yake rana ta 4 ce ba a kawo ba, sai ni na shiga da kaina na girka. Sai a rana na 5 ya shigo gidan, shi ma kuma tare da budurwarsa Aisha. A gidan suka wuni suka kwana, idan yana buƙatar wani abin ko kuma ita tana buƙata sai ya aiko min saƙo ta waya na tashi na yi musu. Ni dai na yi alƙawarin ba zan taɓa nuna masa ina jin zafin abin da yake ba, kuma ba zan taɓa saɓa umarnin iyaye na cewar duk abin da ya saka ni na yi ba. Ranar da na gaji da zaman gidan na fita maƙota.
Gidan wata mata na shiga wacce gidanta ke kusa da nawa sosai. Ba laifi matar tana son mutane, ga ta da fara'a. Cikin ƙanƙanin lokaci muka shaƙu da ita sosai har ta kai idan na je gidanta sai dare zan dawo, shi ma idan mijinta ya dawo. Ita da kanta ta fara fahimtar irin zaman da nake da mijina har ta tambaye ni na labarta mata kaɗan. Sai ta bani shawarwari akan na daina biye masa kuma na nuna wayewata sosai saboda shi yana shiga ƙasashen Turawa ne, dole idonsa ya zama a buɗe da yawa. Gaskiya Umman Faisal na da kirki don na koyi abubuwa da dama a gurinta, ciki har da girki da kuma iya kwalliya. Sai dai ban taɓa gwadawa ko da sau ɗaya ba saboda sanin irin mijin da nake aure. Wata rana ina gidanta har dare sai gashi ya kira ni, na ce masa ina maƙota yanzu zan zo. Ko da na fito sai na same shi a bakin titi yana jiran ƙarasowata, shi da wani abokinsa. Ina isowa ya wanke min fuska da mari har sai da na ga wasu ƙananan taurari. Abokinsa ne ya ƙoƙarin riƙe ni saboda tangal-tangal ɗin da nake yi zan faɗi. Abun mamaki sai ya fara faɗa da abokin nasa kamar zai cinye shi, wai ta ya za a yi riƙa ƙoƙarin riƙe masa mata. Ai ko baya so na ya san zafi na, don haka kar ya ƙare masa haka. A ranar na wuni da zugin marin, shi kuma ya wuni da yin mitar fitar da na yi. Hakan ya sa ya kulle kicin kuma ya karɓe wayar da ke hannuna, wai na je gurin matar da nake zuwa ta bani abinci. Daga lokacin da yunwa nake wuni na kwana, sai ya ga dama zai ɗauko wani abin ya bani, jiki yana rawa na karɓa na cinye. Sai na koma abin tausayi. Da na masa laifi kaɗan sai ya dake ni kamar wata ‘yarsa. Yana yawan shigowa da Aisha ta kwana a gidan ko kuma ta wuni. Ya sa na dafa musu abinci na kai musu ruwan wanka, idan kuma sun gama na je na ɗauke kwanuka. Sai dai duk da haka bai taɓa ko da wasa ya ba wa Aisha fuskar da za ta raina ni ba. Baya bari ta saka ni aiki ko kuma ta faɗa min wata magana mara kyau. Idan ma an wulaƙanta ni a gidan, to shi ne kawai yake da wannan damar. Wata rana ina zaune a falo cikina yana kukan yunwa, shi kuma yana ɗaki. Sai gashi ya fito ya jefo min wayata wai zan yi waya da inna, sannan ya juya ya fice daga falon. Babanki ba lafiya Nawara, kuma ba mu da komai. Shi ne na ce idan da wani abu a hannunki ki aiko mana dan Allah, ko abinci sai mu siya. Shi ne abin da inna ta roƙa, ni kuma na ce mata zan aiko mata. Bayan na kashe wayar na soma rera kukan da ban san ta inda yake fito min ba. Ina a haka abokin shi ya shigo, hakan ba ƙaramin ɓata wa Jibril rai yayi ba, saboda ƙananan kaya ne a jikina kuma abokin nasa ya gani. Ya yi min masifa sosai har da duka na yi akan hakan. Muna cikin wannan halin ne daɗi ya rashin lafiya ya rasu, sai komai ya dawo min sabo. Domin ganin babu daɗi ya bawa Jibril dama azabtar da ni da kalar azabar da yake so. Sai dai bayan rasuwar daɗi sai mahaifinsa ya dinga kira na ta waya ya riƙa tambaya ta idan da wani abu, ni dai ban taɓa faɗa masa ba. Lokacin da yaya Jamal zai koma Jos sai ya biyo ta inda nake mu gaisa. Kamar ƙaddara sai ga Jibril ya dawo. A ranar kuwa na sha duka wai akan me zan shigo masa da namiji gida. Ya yi faɗa da yaya Jamal sosai, har yaya Jamal ya masa faɗa akan yadda ya maida ni kamar wata tsohuwa saboda wahala. Na sha fama a gidan Jibril, gashi baya son sallah akan lokaci, kuma idan na tashe shi ya ta masifa. Wata rana sai na kamo tashar musulunci da ke cikin receiver. Wa'azi wani babban malami yake akan irin azabar da ake waɗanda suke wasa da sallah da kuma irin halin da suke shiga tun a cikin duniya. Da gangan na ƙure muryar dan ya ji, ashe kuwa saƙon ya isa. Tun daga wannan lokacin bai sake wasa da sallah ba. Wani lokacin da asuba idan na tashi har sai na tarar ya riga ni tashi. Abin da na lura da shi, Jibrin yana rayuwar Turawa ne saboda zama da ya da su tun daga ƙuruciyarsa har ya girma. Gaba ɗaya rayuwarsa ta Turawa ce, sai dai hakan bai sa shi cin goro ko shan taba ba. Rashin ilimin addini ne kawai yake cutar da shi. Idan ina karatun Ƙur'ani yakan nutsi yana saurare, musamman ma da asuba. Akwai ranar da ya taɓa tambaya ta, wai wa ya koya min karatun manyan surori, na ce masa a Islamiyya ne. Tun daga ranar kuma bai ƙara tambaya ta ba. Ni kuma sai na mai da tashar wa'azi ta zamo abin saurare na kullum. Sai dai hakan bai hana shi ya zalunce ni ba, bai kuma hana shi yin fasikanci da Aisha ba, bai kuma sanya shi ciyar da ni ba. Ni dai iya abin da zan iya shaidarsa da shi shine kishi. Jibril yana kishi na sosai don ko abokansa baya bari su ganni. Idan kuma wani ya mun magana ko ya nuna kulawarsa a kaina, to a ranar zai wuni yana masifa kamar zai cinye kansa. Haka na bi na lalace babu ƙarfin yau bare na gobe. Wata rana mahaifinsa ya aiko da mota aka ɗauko ni aka kai ni gidansa. Bayan mun gaisa ya ɗauki waya ya kira Jibril. Yana zuwa ya faɗa shi da faɗa akan yadda ya ga na lalace. Sai Jibril ya yi tunanin ko na faɗa masa wani abun ne. Bayan ya sallame ni da kuɗi mai yawa muka fito ni da Jibril muka shiga motarsa muka kama hanyar gida. Sai da ya tabbatar ya yi nisa da gidan sannan ya faka motarsa ya fusgo ni da ƙarfi ya jefar da ni a gefen titi kuma ya shiga cikin motarsa ya tafiyarsa ya banni a gurin. Haka na zauna a gurin har aka kira magariba.
Sai da wani mutum ya zo wucewa sannan ya tsaya ya tambaye ni, na nemi taimakonsa ya ɗauko ni da motarsa ya kawo ni gida. A ranar sai da Jibril ya mare ni kuma ya min duka mai kyau. Washe gari sai ga momi ta zo gidan ta karɓi kuɗin da dadinsa ya bani. Ni dai na roƙe ta akan ta raba biyu ta aika baba rabi, duk da na san ba za ta yi hakan ba. Jibril yakan kira ni da kowane irin suna, idan na yi masa wani abu ba daidai ba sai ya ce min annoba ko kuma baƙin maciji. Yana yawan faɗan cewa ya fi son mutuwarsa da ni. Tun da ya aure ni bai taɓa bari na je gida ganin baba ba. Gidan momi kawai yake kai ni, shi ma kuma sai da daddare bayan 'yan mintuna ya ce na taso mu dawo gida. Ranar da za mu je raka dadinsa zuwa airport ya mare ni a bainar jama'a saboda kawai na zubar da ice cream ba da gangan ba. Aiku ranar ya sha faɗa a gurin mahaifinsa har sai da ya raina kansa. Bayan mun dawo na wuce ɗakina ne kuka har na gode wa Allah, daga nan bacci ya gaba da ni. Ina cikin baccin na soma jin ana shafa ni, hakan ya sa na farka a firgice ina ihu. Sai ya ji haushin ihun da nake, ya mare ni, sannan ya riƙe ni ya jefar da ni a ƙasa har sai da kaina ya bugu da madubin gado. Sai kuma ya taso ya doso inda nake gadan-gadan, ya sake fusgata ya jefa ni saman gado. Abokan hira, ina zuwa bari in siyo kanwa. Da Allah ku duba min me zai faru kafin in dawo. Ko ya za a ƙare? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.